الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin na Abdullahi ɗan Umar, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara yarda da su, wanda yake a nan unguwar Kalambaina cikin garin Sokoto, don ci gaba da darasi a cikin littafin Izziya, ko kuma mu ce inda muke gabatar da karatu cikin littafin Muqaddimatul Izziya ta Abul Hassan Al-Maliki, mai shekaru 500 da wani abu da rasuwa yau. Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Yau muna yammacin Alhamis, daren Juma'a, 10 ga watan 7, shekaru 2025 miladiya. A satin da ya wuce mun kai ƙarshen fasali da ke magana dangane da abin da ya shafi aure a cikin babi na 7. Mun kai ƙarshen fasali na aure da kuma masail, wasu daga cikin matsaloli na aure. Har ma malam ya ce muna shine abin da ya yi nufi na ya kawo na abin da ya shafi aure da kuma matsalolin aure. Wanda na muna magana na ce akwai abubuwan da ya kamata a ce mun ƙara fitar da su fili dangane da abin da ya shafi auren, wanda malam bai kawo su ba a Iziyar, kuma suna da matuƙar muhimmanci. Wannan ma shekaran jiya sai ya sashi ofisa da ya zauna nan ya ƙara shajja'a ni akan wannan, inda ya maganar cewa wani lokaci akwai matsalar mu mazaje masu yin aure daga cikin abin da ke sa a samu matsaloli tsakanin mata da ake aure. Har ya kawo cewa ya kamata duk wanda zai yin aure to ya je ya samu wuri da ake koyar da 'yan mata, mutum ya nemi malami cikin malaman makarantar ya ce yana son a samun mai mata wadda ta amshi sunanta na mace a addinance. Wannan yana sa a rage samun irin waɗannan matsaloli. Wannan shawarar, ko mu ce wannan shawara da ya ba da sai ta ƙara shajja'a ni cewa ya kamata dai abin nan da na yi tunanin ya kamata mu bijiro da shi don ya zamo ƙarin ɗauraya akan abin da malam ya kawo, ya kamata mu koro shi. Saboda wannan shawara da ya ba da, kaga irin wannan shawarar, wannan abin irin wanda ya kamata a aura, malam bai kawo ba a littafin shi. Don haka za mu tattauna wani abu daga Sahihu Fiqh Sunna na Abu Malik dangane da abin da ya shafi shi aure ɗin. Karatunmu na yau sai mu mai taken aure a mahangar musulunci. Da abu na farko, akwai nassosa masu yawa tsakanin Kur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke kwaɗaitarwa ga yin aure, wanda suke kwaɗaitarwa ga yin aure, kwaɗaitar da maza har da matan ga yin aure, masu matan da waɗanda ba su da matan, ma'ana waɗanda za su yi auren da kuma waɗanda za su yi ƙari. Wanda kaga yanzu da dama abin da mutane ke ɗauka da yawa cikinmu, Aure lalura ce, matsala ce. Ka yi zaman ka kai ɗaya, ka yi ta lalurorinka, abin ya fi ma. Wanda ka ga wannan kuskure ne. Kuma duka waɗannan abubuwa mu ne mun ka sa abin ya zama wani iri, ya zama lalura, ya zama matsala, ya zama nauyi har wanda ake gudun shi. Mu ne tsakanin mu masu auren da su waɗanda aka auren, da mu iyayen masu yin auren da kuma iyayen waɗanda za a aura. Amma shi kan aure yadda shari'a ta tsara shi yana nan zama ne haka nan. Abu ne mai sauƙi, abu ne wanda ke sa a ƙara samun natsuwa a rayuwa, a ƙara jin daɗin rayuwa, a samu sakatawa da walwala. To mu sai ya zamo alaƙaƙai yanzu. Har ma in an ji aure za a ce kai tun yanzu ana ganin za ka wace rayuwarka da ka shiga aure shi kenan matsala ta taso. To balle in ka ce ƙari za ka yi, shi ma sai a dibi kawai ka jawo wani tashin kiyama tun lokaci ne bai yi ba. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. A Suratu Ra'ad madaukakin sarki ya ce wala qad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ya gama manzansa tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, tare da cewa maganar ta shafe mu. Allah ya ce mishi hakika mun aiko da manzanni a gabaninka, ba kai ɗaya ba ne an manzo na farko. Sai ya ce waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Kuma wayannan manzannin mun sanya musu mata da ɗiya, ma'ana mun hore musu mata da ɗiya, suna da mata kuma suna da ɗiya. Kaga wannan nuna maka cewa mu a musulunci aure ake. Duk yadda mutum yake da tsoron Allah, duk yadda mutum yake da imani, duk yadda mutum yake da riko da addini, wannan bai wadatarwa sai mutum ya yi aure. Shi ma ke ƙara gasgata wa'annan abubuwa ɗin cewa eh mutum mai addini ne, mai tsoron Allah, abinda mai imani ne, mai tsoron Allah ne, kuma kamamme ne. Kaji abinda Allah madaukakin sarki ya gaya wa manzansa. Duk annabawa da manzanni da aka yi gabani ne, Allah ya ce dukkaninsu suna da mata kuma suna da ɗiya, ba wanda ya zauna haka illa mutum biyu daga cikinsu. To kaga ana lura wajen magana, ana lura da mafi yawa ne, ba 'yan kaɗan ba. To shi yasa sai an ka buge kawai cewa mun sanya musu mata da ɗaya. Kaga banda Annabi Isa da kuma Annabi Yahaya, su ba su taɓa aure ba, don haka ba su da mata, ba su da zuriya. Banda su duk wani annabi da manzo wanda ka sani da wanda baka sani ba yana da mata, ba ma mata ba, yana da mata kuma yana da ɗiya. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Kaga manzon mu shi kaɗai kaga mata 11 ga wanda shi an hore mai ya wuce. Je ka iske irin Sulemana mata 100. To bayan shi a Suratul Nur madaukakin sarki yake cewa wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum. Allah ya ce ku aurar da maras aure daga cikinku, wanda duk ba su da aure cikinku, iya ne, ƙanne ne, yanne ne, ubanne ne, to ku aurar da su, ku yi musu aure. Sai Allah ya ce was-salihina min ibadikum wa ima'ikum, da mutanen kirki daga cikin bayinku maza da bayinku mata, su ma ku aurar da su. Kaga ba ma ɗiya ba, an ƙara maganar ɗiya, to duk da bayi ba a barin su haka nan don mutum na bawa ya zauna ba a. To Allah madaukakin sarki ya ce a aurar wanda ba su da mata daga cikin mu, a aurar da su ɗiya, su ma bayi a aurar. In ma har gani aka a'a, to wanda bai da sai ai ma aure kuma a ce ai mai, to ya zai yi da ita? Ai kaga a cikin abin da Allah ya faɗa, in yakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlihi. Allah ya ce in har talakawa ne ma ba su da, to Allah zai wadatar da su daga falalarsa, ma'ana daga arziki ne, yau da gobe zai wadatar da su. A aurar da su ɗaya yanzu, wani aure yake so, kuna da abin mai aure ko iyaye ne, ku yi mai aure kawai.
Wani aure yake so, ku yanne ne, kuna da abin mai aure, ai mai aure kawai. A gaya mai ce mini ce mini da a ciki. Aure take so, kuna da abin mata aure, ku yi mata aure. Iyaye ko yannanta a yi aure, shugabanni da sauran mahukunta. To haɗuwa ake yi, duk wanda aka san ɗa ne namiji da ɗiya mace aure ake musu, duk da bayi na gari cikinsu aure ake musu. Sai bayan da suke ba muminai ba ne, kafirai ne, mushrikai ne, kaga wannan ba na gari ba ne. Sai a ƙyale su su ta bauta kawai. In ba su bauta ma Allah, to za su bauta ma duniya da cikinsu da waɗanda suka mallake su. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. To kaga wannan duka zaburarwa ne akan mi aure. Mai abin yin aure ya yi aure, kakka tsaya wani lissafi, kai kaza kaza sai kaza ya kaza da sauransu. Wannan duk lissafin dole ne. Aya ta 3 a suratul Nisa'i, madaukakin sarki ya ce fankihu ma taba lakum minan nisa mathana wa thulatha wa ruba. Allah madaukakin sarki ya ce ku auri abin da ya yi muku daɗi na daga cikin mata, ma'ana ku auri matan da kuke so. In za ka yi aure, ka auri irin wanda kake so, irin wanda yanayinta ya yi ma. Allah ce to ku auri irinsu. Sai ce masna, ku aure su bibbiyu, wa thulatha da uku uku, wa ruba'a hurhudu. Ma'ana ku auri mata biyu, ko kuma ku auri uku in akwai dama, ko kuma ku auri guda huɗu. Kaga Allah bai ma fara magana da auri mace guda, da biyu ya fara, ƙarshe sai ya aje ya ce to amma dai wa in khiftum Allah ta'dilu fawahida. In har kun ji tsoron ba ku iya adalci in kun auri mace fiye da ɗaya, ko kun aje matan aure fiye da guda, kuna tsoron ba ku iya adalci, Allah ce to ku tsaya ga guda. Aw ma malakat aymanukum, ko abin da damar ku ta mallaka. In ma mutum bai iya auren ɗiya guda, to mutum yana da baiwa, to ko kuma bai da baiwar, to ya samu ɗan abi ne ya je ya auri baiwar. Don auren baiwa ba kamar auren ɗiya ba ne. Ka gani? Duka dai nuna mana cewa fa mu a musulunci, a addininmu na musulunci, aure sanannen abu ne. Ba a gudu ne, ba a ƙin shi. Wayannan ayoyi kaga zaburar da mutane suke yi ga yin aure. To haka duk wani wanda ka je na magana yana son aure, namiji ko mace, komin ƙarancin shekarunsu, ba ƙauyanci ba ne, ba lalacewa ba ne, ba ci baya ba ne, shi asanin ya kamata. Abin mamaki ma a samu mutum matured enough, baligi isasshe, yana da abin yi, kuma bai magana aure. Yarinya baliga isassa, jiran ta ɗaya aka yi ta kawon da za a yi mata wadda ce ba ta son aure. To wannan shine abin mamaki, a yi ta tattauna waya an kaiwa ne. Kaga dole ɗayan biyu, ko dai mutum baya da lafiya, ba cikakken namiji ba ne, a zahiri ya ka gani ne da siffan maza, ko mutum fasiki ne, yana ne yana fasikanci, yana zina a gefe. Don haka abin da ke sa a yi auren, daga cikin abin da ke sa a yi aure, yana nan yana samu ne, to me zai sa a yi aure? Haka bai aure, ko an bai shi aure zai ce shi bai tashi ba, saboda bai da kishin ruwa auren. To kaga Allah madaukakin sarki sai gashi yayi umarni mu aure waɗanda muke so cikin mata, kuma in mun tashi mu aure mata biyu. In mutum ma hali gare to ya aje uku, kakka tsaya ga biyu ɗai. In ma akwai dama cikakka to aure huɗu. In ka ji tsoron baka iya adalci ko kana da hali kuɗi na tara su, to kakka haɗa su su zama masu biyu, bale su wuce. In ma ka ji tsoron auren ɗiya don rashin iya kulawa da abubuwanta, to ka je ka samu baiwa wani a auren ma ita. Ya yi mutum ya zauna yana zina. Duk ɗiyan da ka haifa sai su zama bayi, to wannan ya yi ma mutum da ya koma yana zina. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Bayan shi a suratul Rum madaukakin sarki yake cewa wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Allah ya ce yana daga cikin ayoyin Allah madaukakin.
Sarki, ma'ana alamomi, abubuwan da ke nuna cewa akwai Allah, Allah gaskiya ne, shine an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, halitta muku mata da yayi daga kawunanku. An ce kawunanmu saboda lura da asalin mu Adam. Bayan an halicce shi, daga baya ya kwanta kwana, kamin ya tashi sai Allah maɗaukin sarki ya halitta mishi Hawwa'u daga ƙashin awazashi na sama. An ka halitta mai Hawwa. Kaga asalin mata ga mijinta shine daga jikin mijin nata shi Adamu, an ka fidda haƙarƙari ne, sai Allah maɗaukin sarki ya amfani da shi ya zamo sanadari na halitta Hawwa. To shine ma'ana cewa an halitta muna a mata daga kawunanmu, ma'ana daga jikinmu. Sai Allah ya ce litaskunu ilaiha, wannan halitta muku mata da an kayi don ɗaya ku natsu zuwa ga su matan naku. Kaji abin mata natsuwa aka da ita, aure natsuwa aka samu ciki. In aure ya zamo tashi hankali da kaza, to an samu matsala, an samu failure. Baka dace ba wajen aure, ko ka bi hanyar da ba ita shari'a ta ce a ba. Kaji ɗaya. Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, kuma Allah ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninku, ku mazaje da kuma matanku na aure. An sanya soyayya da tausayi tsakanin. Kaji abubuwa uku: tsakanin miji da matar shi akwai soyayya, na biyu kenan. Na uku, tsakanin miji da mata akwai tausan juna. In an ka rasa wa'annan, soyayya da tausan juna, shi ma an samu matsala ga aure. An samu matsala ga aure. Da zaran ka gano mace ba ta son ka, ka rabu da ita kawai. Kakka banna maka kanka lokaci, ka rabu da ita dai. Haka nan da zarar ke ma mace namiji ya nuna miki shi ya gaji da ke yanzu, zai sauƙaƙa miki, saboda dai ya samu losing interest, bai da buƙata da ke yanzu. Kar ki tsaya kama wani kaza kaza kaza, ba wani abu, kawai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ya sauƙaƙa miki kawai. Ke istirja'i, musiba ta cin miki, Allah zai musanya miki, ya miki adalci da ya riƙe ki ya ta cutar da ki. Wannan yana ciki. Kakka yadda, kakki yadda ba a aure, kuma masu aure ba a yin aure wance ba ta son wani, wani bai son wance, ko duka ba su son juna, ba a yin haka. Wannan matsala ce. Yana cikin abin da yasa ake aure, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Mace ba ta tausanka, an samu matsala. Ka san hanyar da zaka bi kawai. Iyakarta ita ka kawo mata, in mutuwa za ka yi, in ɓaɓɓalcewa za ka yi, in nakasa za ka yi, in mi za ka yi, ita ba ruwanta. A biɗo ɗaya a kawo. Kaza aka yayi, kaza aka yayi, kaza aka yayi, shi ɗaya za a yi. Duk yadda za a yi ka daɗe maka yi ba. To an samu matsala. Haka nan da zarar namiji bai tausan mata ce, shi ma an samu matsala. To sai Allah madaukakin sarki ce inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lalle a cikin wannan abin halitta muna mata da an kayi, ga mu duka 'yan adam, amma yanayin tsarin su da zubin su da rayuwar su daban da tamu, yanayin mu da nasu shi ma daban. Sannan a zo a samu natsuwa, namiji na natsuwa da matar shi, matar tana natsuwa da shi, kuma ga soyayya, ga tausan juna. Wata ma ba ƙasar ku guda ba, ba yaren ku guda ba, ba kaza, wata haka kawai ma ka ganta kawai kan titi wani gari, kuma a yi aure daga ƙasar su ka kawo ta ƙasar ku, kuma a yi zaune a ci gaba da rayuwa, a haihu, a yi komi. To Allah ya ce a cikin wannan abin da muka yi muku, to la ayatin, akwai ayoyi, akwai alamomi waɗanda suke nuna cewa lalle Allah gaskiya ne, akwai Allah, don wannan abin baban za ka haɗa shi ba. Sai Allah ce amma dai liqaumin yatafakkaru, wannan ga mutane masu tuntuni su ka gano cewa kai lallai da gaske ne akwai Allah. Don in babu shi bai yiwuwa kana kabila kaza, wancan na kabila kaza, kana ƙasa kaza, wancan na ƙasa kaza, kana jiha kaza, tana jiha kaza, kana gari kaza, tana gari kaza, kana unguwa kaza, tana unguwa kaza, kuma ɗaya ce tana son ka, to wai sanya soyayyar?
Kuma haka dai a cire ta, a raba ta da gidan uwayenta da dangi da kowa da abokai da duk wanda ta sani, shikenan ta bi ka. An tafi, an tafi, shikenan. Ta yi zaman nan ta kawai. Kaga wannan aya ce. Allah maɗaukin sarki shi ke wannan. Kuma me ya faru? Haka kawai tana ganin ka ta GS tana son ka, kai ma kawai ka ji wanda kana son ta, ka yadda ɗaya ka ɗauko ta ka zo ka aje, ka yi jiyo mata bida, ka samu mata wurin zama, ka kawo abinci, ka yi ta bida, kana faɗi. Kaga wannan akwai aya ciki. To duka dai abin nema ciki shine wannan, shi ma zaburarwa ne, kwaɗaitarwa ne ga yin aure. Saboda me? Ana natsuwa da mata, haka nan mata tana natsuwa da mijinta. Sannan akwai soyayya, soyayyar da mutum yake yi tsakani ne da matashi. To in ka ce kila uwaye ne ɗai ya kaso fiye da haka nan, to ba a cewa ka yi kuskure. Duk waɗanda ya taso da su da duk ƴan uwa ne da kowa, za ga ya yi son mata ta bisa ga kaza, ya yi son mata ne bisa ga kaza. Ya an ka yi? Allah ne. To kaga wannan duka Allah ya koro waɗannan ne saboda mu musulmai a kwaɗaitar da mu ga yin aure. Ka yi tabbatun tunanin kafiran turawan yamma da 'yan kanzaginsu da a cikinmu da sauran waɗanda su ba su ma san inda aka fito bala yadda za a addini, ba su ma san abin da ake ba a rayuwa ma wagga ta duniya, ba su ma san abin da ake yi ba. Da ai magana aure sai a ce ai kaza ne, da yaro ya magana aure a ce ya lalace, da yarinya ta magana aure a ce ai iska ce ta lalace. Kai wanda ta lalace ba ta magana aure, wanda ta lalace ba ta magana aure, ita zan tana sha'anin ta kawai. Wanda duk kaje na magana aure, aure ya kaso, aure ta kaso, a yi mai aure, baba a taimaka, magaji a ina son a taimaka, to Allah a taimaka in aure, Allah shi taimake ka, to Allah a taimaka aure, kamamme ne. In ɗan iska ne ba abin da ya dame shi. Ko kun kire kun ce ya zo ga kuɗin sadaki ga gida, zai ce bai tashi ba. Saboda yana jin duk abin da kake jin ai aure za bai buƙatar, yana bai buƙatar, yana da budare sun hito zun guda, yana da yan mata sun hito zun guda, ba abin da ya dame shi. Duk gidan karuwan da an garin su ya sani, duk gidan karuwa da cikin garin su ya sani, duk wata bako karo da an kai ya sani. Mi zai ma aure? Gani yake kawai duk shiriri ta ce, a bar shi daga shi sai ya katifa ta sai kaza, shikenan ta canza wayoyi da mashin da kayan sawa, shikenan ba abin da dame shi. Allah madaukin sarki ya tsare mu. To haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda da shi, a waccan abin nan wancan hadisin da muka taɓa karanta nan cikin Umdatul Ahkam, na wa'annan mutane uku cikin sahabbai ne da sun kaje gida ne, wanda cikin su an ka samu wanda ya ce shi kan bai aure. Muna sane Anas dan Malik a ruwayar Imam Bukhari da Muslim ya gaya muna, ya ce lalle wasu mutane uku daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam to sun je gidan Annabi, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Sai sun kai tambaya, sun ka tambaye matan Annabi dangane da ibadar da Annabi ke yi a cikin gida. Don kaga cikin gida mutum ibadar da yake yi ba wanda ya sani sai iyalin shi. Iyakarka da mutum waje abin da kake gani. Sai an ka gaya musu cewa ga yadda Annabi yake yi a gida, ga irin ibadun da yake yi, gashi gashi da sauransu. To su da aka gaya musu irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke abin nan yake yi, to sai sun kare na, sun kaga ba haka sun kai tsammani su ji an gaya musu Annabi na yi. Sun ɗauka Annabi kullum dare ya yi shi kenan bai kwana, da ya ci abinci ya kama sallah sai kuma su bayan ta. Sun ɗauka ce musu kullum Annabi ai azumi yake, ai kullum da kawai gani ne azumi yake yi. To sai an ka gaya musu abin da an ka gaya musu. To bayan sun rena abin suna ganin kamar ka ba haka suka yi tsammani, to sai kuma suka dawo ma kansu da kansu suka ce kai, to ina mu ina manzan Allah. Tunda shi dai Allah ya riga ya yafe mai abin da ya yi. Nan ma gaba in ma har zai yin, Allah ya yafe mai zunuban da sun ka gabata don da za su biyo baya. Bale Annabi baya zunubi. Tun da zama wani Annabi ma'asumi ne, ko makaruhi bai yi, bale ƙaramin zunubi bale kaza. To daga nan kowansu ya ɗauka ma kai ne mataki. Duk da sun je da Annabi ke guda, shi kan ya ce to da yau bai sake kwana, sallah zai yi ta yi.
Kullun dare yayi ya dawo gida ya ci abinci bayan isha'i, to in ya fara nafila qiyamul laili sai kuma subahin ta, sai ya fito ɗaya ya sallar subahin masallaci. Haka zai ta tafiya shi. Guda ya ce shi ko kullun azumin nafila zai, bai sake cin abinci. Kullun rayuwa ta hayya mutu azumi zai, sai watan Ramadana ya zo sai ya jona ɗaya ci gaba da Ramadana. Kullum babu ranar da zai aje bai azumi. Kaga an samu matsala. Mutum bai ba mai iya haka. Ko cikin annabawa da manzanni ba a samu wanda ke yin haka. Shi ko guda na uku ya ce to bai sake bai aure shi, saboda kada mata ta shagaltar da shi daga bauta wajen biɗo mata miza a ce ina za a zauna, miza a sami aka za a zo a haifi ɗiya, a yi kaza a yi kaza. Ya ji kai zai yanke da aure ya koma ibada kawai, ba wata lalurar da addole shi na shi ne kai ne, shi ya riga ɗaukan maka ne kawai, ba ruwa ne da komi. Bayan sun faɗi wannan, to sai sun ka fita, sun ka tafiya su. To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo gida, mun ji abin da ya faru, mata ne sun gaya, sun ka ce gashi gashi wasu mutane sun taho su uku, sun tambayi kaza kaza naka, mun ba su amsa, sai sun ka ce kaza da kaza da kaza. Sai annabi ɗaya ya fita, ya koma can masallaci ya tara mutane. A wata ruwayar ya koma can masallaci sai ya same su, ya kira su, ya ce musu antumul lazina qultum kaza wa kaza, ku ne kun ka ce kaza da kaza? Sai sun ka buɗe baki suka ce eh. Sai annabi sallallahu alaihi ya ce musu to ama wallahi inni la akhshakum lillah. Ya ce to amma ni ɗin nan da kuke gani na fi ku tsoron Allah. Ku bari in faɗa muku ya maganar tsoron Allah, imani na fi ku ita. Sannan wa atqakum lahu, kuma na fi ku kiyaye dokokinsa, na fi ku kiyaye dokokinsa. Sai ya ce lakin ne asumu wa aftir, ya ce to ni din ina azumin nafila kuma ina cin abinci, ba kullum azumi nake, kuma wa usalli, sannan wa arqad, ina yin sallah da daddare kuma ina kwanta in kwana. Ba kullun da daddare kwana ne abin nan sallah nake ta bani kwanci. Sannan ya ce wa atazawwajun nisa, kuma ina auren mata, ina yin aure kuma ina mu'amalar rayuwa ta aure tare da su. Sai ce musu faman raghiba an sunnati falaysa minni, duk wanda ya kyamaci sunnata baya tare da ni. To kaga wannan yana zaburar da mu ga cewa eh lalle aure sanannen abu ne a addini. Zaran mutum ya kai shekarun aure, yana da abin yin aure gwargwado, kai ci da kanka kake yi, ba sai ka tegar ka gidan wani ka ci ba da sahe da rana da dare. Ba sai kullum wani ya kira ka tawa ba ya ce to taho fa mun tashi cin abinci, sannan ka zo ka ci. Kai ka ci, kai ka sawa, ma'ana kai ka yi ma kanka tufafi gwargwadon halinka. Kana da inda kake kwana, ba kullum wani ke matsa ma cikin ɗaki kana kwana ba. Kana da wurin da ka samu kana kwana, ko ina ne, ko bukka ce ta zana, ko ɗakin kwano ne, sama kwano, gefe kwano, ƙasa kwano. To ka yi aure kawai. Eh, ka yi aure, kana da shawar, kana da wannan gwargwadon abin, to ka je ka yi aure. Wurin nan da kake kwana, ku kwana da matarka. Abin nan da kake samun kana ci, ku ci tare da ita in ta zo. A ci gaba kuma da abubuwan da ake ta yau da gobe da gobe, sai Allah maɗaukin sarki ya wadata. Ba magana sai ka tara, sai ka gina gida iri kaza, ka samu ƙarfin hawa kaza, jarinka ya kai miliyan kaza kaza kaza. Wannan duk shafa labarin shi ne. Yaushe za a yi haka? Kai baka ga duk duniya alan ai matalauta ta zure ne, samari ne matalauta. Da ai maganar masu kuɗi ba ma kawo samari ciki, magidanta ake magana. Kuma duk wanda ka ji an ce ana kiran wane yana cin kaza, yana zuwa gidan wajen wane yaka ci, ba wurin tazuru ba ne ake zuwa ana ci, gidan mai iyali ne ake ci. Gidan mai iyali ake ci. Ka gani? Mai iyalin da bai da sosai ya je wajen mai iyali ɗan uwa ne ya ci, shi ma wanda bai da iyali shi ma ya je ya ci.
Amma baka taɓa samu an ce ai matan abin nan, mazajen garin nan gaba ɗaya talakawa ne, wurin samari suke zuwa suna ci, samari ka kiransu suna ci, sai dai saurayi magidanci ya kire ya ci ko ya mai. Duk abin da ake ciki ko na fama. In ana lissafin masu kuɗi haka zaka ji da ai magana kaza kaza ka duk magidanta ne, ba wai samari ba ne. Allah madaukin sarki ya datar da mu. To haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ma'aqal ibn Yasar, Allah madaukin sarki ya ƙara yarda da shi, riwayar Abu Dawuda da Imamun Nasa'i, ingantaccen hadisi ne. A ciki Annabi ya kwaɗaitar ga yin aure, ya zaburar da mutane ga yin aure. Ya ce ma Ma'aqal ɗan Yasar, abin da Ma'aqal kai ɗan Yasar ya ce tabbas Annabi tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, tazawwadul wadudal wulud, ku auri mata waɗanda suke son ku kuma waɗanda suke haihuwa. Ku yi auren mata masu son ku kuma masu haihuwa. Sai ce fa inni mukathirun bikumul umam, domin ni zan yi alfaharin yawan al'umma, yawan mabiya da ku ga al'ummomin da sun ka gabace ni. Ka gani? Kaga wannan zaburarwa ce. Annabi ya ce a yi aure, in ma an tashi to ka biɗi mai son ka koyi aure. Ba a yi da ka yi ta yi an kai ta yi abu bai ba a ƙyale ka. Sannan ka biɗi mai haihuwa ka aure ta. Yana cikin makasudin aure a samu zuriya. Ba da ake ba yanzu su ɗiyan gudun su aka ana son aure ma ba a son ɗaya. Annabi ya ce zai yi alfaharin yawan mabiya da mu ranar tashin kiyama. To Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Kaga wannan shi ma zaburowa ne ga yin mi, ga yin aure. A hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yarda da shi, riwayar Abu abin Bukhari da Muslimu, haka Abdullahi dan Mas'ud ya ce musu, ya ma'ashara shabab, ya ku taron samari, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda adda ba'ar aure, abin yin aure, Annabi ce to yayi aure. Menene ba'a? Malaman hadisi da na fiqh suka ce abin da ba'a na farko sadaki da zaka biya. Na biyu wurin zama inda zaka aje mace, inda zaka zauna da ita. Sannan na uku abin da za ta ci da tufafin da za ta sa da sauran abin maganinta da sauransu, gwargwadon halinka shine ba'a. Da zarar kana da wannan gwargwado shikenan kare irin abin nan bayanin da muka yi da su. Ba ka da lahiya kai, ba wani kaka kira ba daman ko ka ce to Allah zuwa taimaka ma baka da lafiya, kai ka zuwa ka sai magani ka sha na malaria ka yi kaza, in ya ci allura a yi shikenan ta taho mana. Wannan da kake samun kana sai ai ba kullum kake ciwo, ita ma ta yi ciwon cikin irin wannan shi zaka diba sai ka sai mata. Haka ake yi, haka Annabi ya faɗa a hadisi. Abincin mutum guda Annabi ya ce yakfi nan, yana isa ma mutum biyu. Abincin mutane biyu Annabi ya ce yana son mutum huɗu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya musu kenan. To wanda duk ya samu wannan gwargwado, a to wanga yana da sadakin da za a aure, yana da inda yaka zama, don haka ya an ka bashi mata lafiya lau, ɗakin da yake kwana yana da ɗakin kwana na laka ne, abin nan na kwano ne, na haki ne, na zana ne, na kara ne, na laka ne, na bulo ne, na menene, shikenan a zo a zauna. Dama irin yadda kake matsayinka irin matar da zaka fida. Kuma ka je bida kaka tsaya mata ƙarya. Kana son ta kuma gashi gashi a tattauna, shine tattaunawar ga halin ka ga kaza kaza, ta ce ina so, shikenan kare. Ba ruwanka da wani na da gidan sama, ba ruwanka da duwarinka kaza an gare su. Duk yana cikin shiriri da mun ka ɗauka mu kanmu yanzu. Kawai wane kaza, wane kaza, kai wane kaza, baka ga tun ga halitta kuma ga ba guda kake ba kai da shi, yadda an ka halitta daban da kake da. Ya za a yi don yayi kaza kaza kai baka ce sai ka haka? Bai yiwa mana. Ba a yin haka ne. To duk shine matsalar da ake ciki. Annabi ya ce musu fa innahu aghaddu lil basar, domin yin aure to shi ya fi runcewa ga idan. Allah madaukakin sarki a can suratul Nur ya umarci maza masu imani su runtse idanunsu su daina kallon matan mutane da ɗiyan mutane kallo na shawa.
Kuma ya umarci mata muminai su ma su runtse idanunsu su daina kallon mazan mutane da ɗiyan mutane kallo na shawa. To wannan runtse idon ba ana nuna da kaga mata ka zama kawo na 'yan mintuttuka, a'a, ka kau da kanka kawai. Ba ana nuna ka ruhe ido ba, ka kau da kanka ka daina musu kallo na shawa. In ma ya ci sai ka kalli mace, to zan kallo ne na lalura, ba kallon shawa kake mata ba, kallon lalura. Ciniki kuke yi, karanta sheka take yi, karantar da take yi, magani ta zo kai mata, magani ka je ta baka kaza da makamantan irin wannan. Annabi ya ce to auren to shi ya fi sa mutum ya runtse idanu, ma'ana ya kau da idanu ne daga kallon mata kallo na shawa. Sai annabi ya ce wa ahsanu lil farj, kuma shi ya fi zama wa kariya ga al'auran mutum, na mutum ba zai kada al'aura ta yi a inda an haramta mishi ba. Saboda mutum na da iyali, domin zai sa mutum ya je biɗi matan banza. Kaga mutum na da mata kuma yana biɗan matan banza, kaga ya nuna lalatacce ne. Don shi musulunci bai ma iri ne rangwame ba, da an samu iri ne da shaidannu huɗu na zina, abin da Allah da manzo ne suka ce a kashe irin wannan. Ya dan ta'adda ne kawai, maɓannata ne. Mutum da aure yana zina maɓannaci. Da abincinka kuma ka kama na wani ka canye, ya za a ƙyale ka ce a yahi ma? Inda ba ka da abincin ne ka sa hannu cikin na wani, sai a ce eh, yunwa ce. Ba ka da abinci, babu kuɗi, kai zo da ka ce madawa sawo sakwara, sawo kaza, kalla shi ya ce Allah ya biyan min. Eh, to yayi daidai, wannan yunwa yake ji bai da ni. Kamar da abincinka kuma ka kama na wani ka ci, kaga kana da matsala, babu uzuri. Da matanka, wani ma ko biya mu mata ne buƙata bai iya, kuma a ce wai yana bidan mata waje. To shine annabi ya ce wannan shine wa ahsanu lil farj. Yin aure to shi yafi kariya, ba da kariya ga al'auran mutum. Sai ya ce wa man lam yastati fa alaihi bisawm. Ya ce to duk wanda bai iya aure, ma'ana bai da abin da zai yi auren, annabi ya ce to ina umurta shi da yin azumi, azumi na nafila kenan. Annabi ya ce fa innahu lahu wija, domin yin azumin nan daddaka ne ga mutum, daddaka ne ga mutum. Da kaga ana daddake dabba, babbiyar awakai da tumakai, to haka ne in mutum na azumi, azumi yana rage wa mutum shawa. Dan mutum na da shawa matsananciya, to azumi zai yi ma shawar mutum linzami, namiji ko mace. Da shekaru ya kai ya yi aure amma bai da abin yin aure, gaba ko baya, to sai ka rinka yin azumi, ka rinka yin azumi attanin Alhamis ko Alhamis attanin, Alhamis attanin, to shawar za ta rage. To kaga wannan shi ma kwaɗaitarwa ne ga yin aure da annabi ya ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. To haka in akwai abin yin aure, aure ake yi. Wa'annan suna daga cikin nassosa masu yawa wa'anda suke zaburar da musulmi da kwaɗaitar da musulmai ga yin me, ga yin aure. Ba daidai ba ne mutum na da abin yin aure ya ƙi yin aure, yana jiran sai ya kai ga matsayin kaza na kuɗi ko matsayin kaza na kaza, ko mutane suna da abin da za su yi ma ɗiyansu aure su ce ba su yi, sai ɗiyan sun samu kaza, sun zan kaza, sun yi kaza. Ba a yi, sai wani abu ya shigo, wani abu daban na kila wani abu ba daidai ba ya shigo, ana son a ladabtar da yaro ko a ladabtar da yarinya, wani abu ne daban. Amma dai ba shi ba, aure ake ma mutane cikin lokaci. Allah maɗaukin sarki ya tsare mu. Shi ma mutum aure yake yi da wuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abdullahi dan Amru dan As, Allah ya kare yarda da shi, ruwayar Imam Muslim, Abdullahi dan Amru dan As ya faɗa ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ad-dunya mata'un wa khairu mata'id dunya al-mar'atu salihah. Yace tabbas annabi ya ce duniya tana da daɗi, rayuwar duniya akwai daɗi cikinta. Sai ce to mafificin jin daɗin duniya mace ta gari. Mafificin jin daɗin duniya mace ta gari, in ji Abdullahi ɗan Amru ɗan As. Kuma kadiba hadisi ne gantacce, ka je Muslim 1467. Duk abin da ka sani na duniya, da kuɗi da mulki da duk abin da ka sani kayan alatun duniya, a baka kaza ka ci, ka lasa kaza, ka sha kaza, ka ci, ka ga kaza, ka ga kaza. Annabi ce duk mafificin daɗin duniya mace, kuma macen ma ta gari, ba kowace ba. To kai ba ma kada auren, ka ga baka san abin da ake yi. Duk abin da kake shirme ne, ka baka ma san abin da ake yi.
Rayuwar da kake sai ka aure zaka ga yanzu ka tashi kwana kamar dore cikin mafarki kake, kai baka masa abin da ake cikin duniya. Ka barin kai aure zaka gane inda an ka fito da inda za a ci. In ma soyayya ce, sannan kake gane inda ake soyayya. In kiyayya ce, sannan kake gane meye kiyayya. Duk wanda cin ma zaka gane. Yawa, in ko mene ne, in ma tanadi ne, in iya biɗa ne, in mene ne tattali, bari ka yi aure zaka gane abin da ake nufi. Yanzu don tattali haka baka zama abin da ake. Duk tattalin mi kana iya shekara ko kana tattali, rana guda ka buge asusu, yaya canza waya za ka yi, kai baka masa abin da ake yi. Ka gani? Mutum na iya barin ƙasar su ma ya ta wata ƙasa kawai, in yadda me yasa ya ta mashin kawai ya kason ya canza irin wani abu kenan. Kaga wannan bai masa abin da ake yi. In mutum ya yi aure nan zai gano yadda ake tattali, kuma mi aka yi da kuɗi, kuma yaya ake yi da su. To kaji abin da Annabi ya faɗa. Mafi ficin daɗin duniya mace ta gari. Kaga wannan na nuna ma lalle ko aure da gaske aure ne, ya cincinta wanda adda abin yin aure to yayi aure. Kada ya makara, kan mutum ya sama kai na yi dogon buri. Shi arziki na Allah ne. Ka binciki a ji gefen shari'a, ka binciki dattijawa ka jiya. Ba a cika samun matasa yare da arziki ba. Yau da gobe haka sunnan Allah take, matashi saurayi da arziki a'a, sai dai tuyin asiri yana da abin yi, ko an mutu an ban mai gado kamin ya wace abin. Amma dai a ce wani matashi ne shekara 10, 20 da 30 da a ce multibillionaire ne, ba a yi haka, ba haka sunnan Allah take ba. Sai an kai irin zuwa 33 zuwa da 5 ka suntuba zuwa 40, to sannan kake ji an ce wani kaza ne. Amma ba a yi daga 30 zuwa ƙasa a ce ai ga suna duk masu kuɗin jihar ko garin, duk ga sunan 'yan 30 na 20 da ba a yi. Gado dai ya yi gado an kaba mai wannan sai an zala. To ba a yi, kawai ka yi aurenka, ka kama harkar ka kawai, ka ci gaba da abin nan da kake. Arzikin da Allah ya tashi baka, aure bai hana arziki yanzu. Ka yi zaune ka ƙin aure da wuri bai sa ka yi arziki. Shi Allah ka azurtawa. Rashin aure bai kawo arziki, yin aure bai kawo talauci. Ko ba ka yi aure ba, nan inda kake nan kake. In ma ka yi aure, duk aluta, duk wani abin da kake jin kana ciki, duk gwagwagwan da kake jin kana ciki, ko ba ka yi aure ba, nan na za ka tsaye. To yanzu ma mai dalili kake yi, kana da lada, kana da kaza, kana da kaza, ibada kake. To wannan ɗaya ishi mutum ya ji cewa kai lalle fa aure da gaske abin yi. Annabi da kai ne ya faɗa. Duniya tana da daɗi, za ka ga a ci kaza, a sha kaza, a sa kaza, a gina kaza, a hau ƙarya kaza, ka ga abu kaza ya baka shawa, ka ji kaza, ka tsotsa kaza, menene duka akwai daɗi, ka ji labari mai faranta ma rayuwa. Annabi ya ce to duk mafi alkhairin daɗin duniya mace ko mata ta gari, wadda an ma'abuciyar addini kuma mai ɗabi'u masu kyawu. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. To wannan kaga duka yana nuna muna me kwaɗaitar da mu ga yin aure. Abdullahi dan Abbas, akwai ingantaccen asar na Sa'id bin Jubair, Allah ya gafarta mishi ya mishi rahama. Imam al-Bukhari shi ya ruwaito wannan asar din a littafin shi. A Sa'id bin Jubairin tabi'i ne, yana cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda da shi. Yana karatu wajen Abdullahi dan Abbas. To shi Sa'id dan Jubair ya ce wata rana qala ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbas ya ce mini, hal tazawwajta? Dalibi ne, karatu ya kai. Sai wata rana Abdullahi dan Abbas malami ne, ya ce mai, ka yi aure ko kana da mata? Qultu la, sai na ce mai a'a, ban yi aure ba, ban da mata. Kala fatazawwaj, ya ce kai aure. Ce fa inna khayra hadhihi al-umma aktharuha nisa'an, ya ce domin mafi alkhairin wagga al'umma ta annabi to inda sun kafi yawan matan aure su ne mafi alkhairi. Da an zo an same ku duk ga kunan ahli sunna, aqida lafiyayya, ga tauhidi, ga ingantacciyar aqida musulunci, ga kirki, ga kaza, ga kaza. Matanka nawa? Guda shiwa biyu, ya wuce. Matanka nawa? Biyu, shiwa biyu. Ɗaya nawa? Uku, wangawa shidda, ya wuce. Shine abin Abdullahi dan Abbas aka gaya ma Sa'id ibn Jubairin, Allah madaukin sarki ya samu dace. Wa'annan nassosan guda tara na so mu samu koda da zama dai na ga lokaci ya tafi. Suna zaburar da mutane ga yin aure.
Da kuma waɗanda suke da su yi ma nasu aure da wuri. Haka nan masu mulki, yana cikin amfanin shugabanni cikin mutane da abin da an ka aza musu su yi a shari'ance fa, a addinance, wanda kuma wallahi duk shugaba sai an tambaye. Shine idan aka samu mutane suna son aure, maza da mata, gwargwado lokaci bayan lokaci, to a zaƙulo irinsu sun kai lokacin aure, suna so, mutanen kirki ne babu, sai a aure da su, sai a samu musu abin da za su yi gwargwado, yana ciki. Haka ake yi. In abin ya gagara, to sai masu hali cikin mutane sai su gane, to garin nan nasu ko unguwan nan tasu ko dangin nan namu, da wane da wane suna son aure, wance da wance suna son aure, to bari mu haɗa a yi musu aure gwargwado, ba yabo ba fallasa, babu wuce wuri, ba alfahari, ba fariya, ba kaza, kuma babu kasawa ga ɗan gwargwadon abin da ake so. To haka ya kamata a yi. Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. Bayan shi, gaba ta biyu shine mu a musulunci ba a zama ba a yi aure, ba a zama ba a aure. Duk yadda mutum ya ji yana da shawar, yana da hali, amma yana iya mallaka shawa ta bai zina. Don haka zai yi zama ne yake aure, don aure kai ya kama matsala, ya samu matsala ga addini ko ya samu matsala wajen biɗo kaza da sauransu. A musulunci ba ya sai ka yi auren. Ko da can abin da kake a addini, duk mustahabbai da nafilfilin da kake, in duk auren ka zai laƙume su, ka koma wajibin ka ɗaya ka tsayi garai, to yafi da ka yi zaune da dan ibadodin da an taɗawu'i, nafilfili, mustahabbai, ka ƙin aure. Babu. Bayan harkar ilimi, ka samu ilimi ka karantar, da ka cire abin da an wajibi, to ba abin da ya yi aure. Abin da ɗaya a gaba ne harkar ilimi, ka samu ilimin addini kuma ka karantar da al'umma. Shi da an cire farilla, ba wata nafilar da ta wuce ilimi. Daga nan sai aure. Ta gani? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan ga Usman ɗan Maz'un, Allah maɗaukin sarki ya ƙara yarda da shi. Usman ɗan Maz'un, hadisinsa yana Bukhari, yana Muslim. Sa'ad ibn Abi Waqas, Allah ya ƙara yarda da shi, ya ce wani lokaci shi Usman ɗan Maz'un, saboda karsashi da yake daga ibada da kwaɗaye ne kwaɗan shiga bauta, yassa ya je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ma annabi da Allah, annabi ya yi mai umarni ya ba shi dama ya daddake kai ne, ya daddake kai ne, sai ya zamana ya shawar da agare duk ta fita, sai ya zan shi ba abin da dame shi da mata, zai yanke kawai ga ibada, ba ruwa ne da wahalar ya biɗo kaza a ci, ya biɗo kaza, masallaci ya isa kwana. Ina ya zama da kala ne guda, sai radda ya mutu ya canza wani. Abin da dame shi. Sabon ma kana ganin duk da suna da auren da komai haka, zaka je wasu ma ce ko hulla ba su da, ko takalmi babu, saboda babu abin da an gaban su daban, su ta lahira su suke yi. To shine da ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mai haka, su Sa'id abin nan, su Sa'ad ibn Abi Waqqas suna zaune, sai ya ce manzon Allah bai yadda ba. Radda zalika lahu, annabi ya ki yadda, ya ce ma ina, la saururata fil islam, ba a zama ba aure a musulunci. Annabi ya ce ba a yi mana. To don shi ne shi Sa'ad dan abin nan baban Waqas ya ce walau ajaza lahu tabattula, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya halatta ma Usman dan Maz'unu ya zauna ba aure, yace laqtasaina, yace wallahi da mun daddake kanmu ma. Kaga su ma jira ɗin suke, duk suna nan suna saurare a bada fatawa kawai su ji abin da za ya ce. Da annabi ya halatta mai, ya ce eh ya je, ya ce wallahi da duk mun daddake kanmu, mun yi zaman mu babu mata ba aure. Don me? Shawar ta tafi, saboda su ta ibada su kawai, kada a yi ta samun kuranniya, ina za ka bi dan mata ta zauna, mi za ta ci, mi za ta sha, yare ya za a yi, mi aka za, kana can ana nan, kai ba abin da dame ka, kana iya kwana ruhaka ta masallaci gare yawa ka kara gaba.
Kana zama da yadin ka guda abin da muka yayi. Gaskiya ne. Ba abin da dame ka mata su san wannan. Yadda ka ga mace da kaza da kaza, sai an dan dai, sai an dan rage kaza, ita an ɗaya mata kaza. Dan shiga ga ganin baro sai ga namiji gida ne da mata da ɗaya kawa da sabon dinki. Shi da su masallaci ne da babban riga ta tsohuwa da ka sani. Ba abin da dame shi. In baka yi wannan ba ya ishi mace ta rashin lafiya har sati ya dawo. Kullum kan zo merere merere an je abu ya kice kicin a yi tattasa ce lafiya lau take. Sai ka dan tuno kana damu ne ce halan bana baka ce baka musu dinki ko kala guda ba ce gani shi ne. Yau gari tun da shidda ka saba musu ɗan yi guda uku ka kai kana kai sai ga dai ta murmuje ran. Ka subhanallah. To kaji wannan a musulunci ba a zama ba aure. Nan mun karanta hadisin shi Abdullahi dan Amr dan As. Shi habba ba ne yayi mai auren. Amma kun ga abin da faru da an ka kai amarya ba ruwa ne da matar. Bai daɗe kaka ne ba ibada ba ma ruwa ne da amaryar. Kullun azumi. Duk dare sallah. Ma'ana kullun azumi mafi yawan lokuta ne na yini azumi yake. Haka yake sai da annabi ya ja mai birki. Sannan da dare yayi ibada kawai. Ba ruwa ne da amarya. Tun da an ka kai amarya habba ba ne ya kai ƙararrawar annabi bai taɓa kwanci da amarya ba. Yadda aka kawo amarya tana nan haka nan. Baban ya kawo ziyara gida ne ya ga amarya kaca-kaca ba kwalliya ba ado ta hita hayyacinta na iya mace ce. Ya faru na ganki kaca-kaca ya mutse. To da ita mace ba haka an kasa mace sai ta yi kwalliya ta kadiba ba irin mu ba ne namiji da kawan ka shafa mai ka kawo hula ka kare gehe shi kenan wuce wurin. Sai sun shafa sun sa ga ido a sa kwalli a sa jagira a sa dangwale goshi me sai an yi ta wannan a ɗaga nan a yi mai sannan mace ta diba. Ta ce aiwa ne ba ya da matsala komi ga addini ne da ɗabi'u ne lafiya. Ta ce illa dai ba abin da dame shi ne. Ba abin da ya damai da ni. Kullun da rana kaji kaji baba azumi ya kai. To me zai makulliya? Mai azumi kaga ba magana ya mu'amala aure da mace da dare. Ta ce da rana ta ce kullun dare kuma sallah yake. Da ya dawo da masallaci ci abincin tasowa shikenan. Sai kuma saka koma su bahi. Subhanallah. Sai baba ne ya je ga manzon Allah. Ya ce to kaji abin da fa Abdullahi ɗana yake ciki. Ya ce turo min shi. Ya zo manzon Allah ya ce mai ba a bani labarin kaza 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 ba ce gaskiya ne manzon Allah. Ya ce to don me? Ya ce annabi aljannan nan da kake ba mu labari da mata ya ce wallahi hankali na can yake. Ba ga nake kallo ba aljannar da kake faɗa mana da kayan alatu ya ce wallahi can hankali na yake ita nake hari. Sannan ya ce to Abdullahi kai idanunka suna da haƙƙi gare ka. Jikinka na da haƙƙi gare ka. Allah na da haƙƙi a kanka ya ce kuma matarka tana da haƙƙi a kanka. Don haka ka ba kowa haƙƙinsa da kaji idanunka kenan suna lumshewa ana kaza kawai kai kwana. Ko ga jikinka bai gaji ba. Ko ba ka jin kwana in jikin ya gaji shi ma ka ba shi haƙƙi ne a huta. Shi ma Allah haka nan a samu lokacin ka kwanta ka huta to ka bauta ma Allah ka yi nafilan farilla ka kiyaye. Mata ita ma a bata nata haƙƙi. Lokaci cikin gida a yi soyayya da ita a yi mata kwalliya a yi gayu yadda ake zuwa wajen biɗar ta aure ɗin nan. To shi ne faɗaɗa Abdullahi sai an kaɗan samu ya sassauto. Annabi ya ce mai don haka azumi da yau magana kullum azumi babu. Ka rinka yin azumi kowane wata ka yi azumi uku. Ya ce a'a manzon Allah. Allah yana yin abin da ya haka. Ya ce to duk Alhamis attanin ka yi azumi. Ya ce a'a ina iya yin abin da ya fi wannan ina da ƙarfin da zan yi abin da ya fi wannan. Annabi ya ce to in ka yi azumin kwana guda ka ci abinci kwana biyu. Kwana guda ka yi azumi to ka yi kwana biyu kana ci na uku ka yi azumi kwana biyu kana ci na uku ka yi azumi. Ya ce a'a manzon Allah ina da ƙarfin da nake abin da ya haka ne. Kaga da Abdullahi dan Amru ina rijal kenan mazan gwarai. Annabi ya ce to ka yi azumi yau gobe ka ci, ka yi azumi yau gobe ka ci, ka yi azumi yau gobe ka ci, ka yi azumi yau gobe ka ci. Ya ce manzo Allah ya ce wallahi ina da ƙarfin da ina iya wanda ya wannan. Me zai yi? Kaga gidan jiya za ana ko?
Ma'ana dai kullun yayi azumi. Annabi ya ce babu azumin da ya wuce wanga. Shi ya azumin Annabi Dawud. Ko ni ban yin hakan, Dawud da ɗaya ka haka nan ko cikin annabawa da manzanni. Yau azumi gobe ci, yau azumi gobe ci, ya ce babu wani azumi in dai na nafila ne da sama da wannan. To sannan Abdullahi ɗan Amr ɗan As ya tsaya nan, ya ɗauka makan shi wannan. Kaga da yake annabi annabi ne da gaske. Rayuwa ce ta yi tsawo, lokacin nan yana da jini a jika, matashi ne. Da ya kwan biyu ya ce, eh, ina ma ya amshi sauƙin nan da annabi ma, sai da ya yi guri inda ya yadda ya rinka yin azumi uku duk wata, saboda yanzu ya gaji, ya riga kuma shi ya alƙawantar ma Allah kawai haka nan zai taso kawai. Alwashi ne tsakani ne da Ubangiji. Wata ran sai ya tsaya ya huta, wani lokaci sai ya ranka kuma nafilfilin, azumin nafilan da ya sha, saboda ya riga ya zama wajibi kai. To kaga shi an ma mai auren, ya yadda an aure da komi, kuma ba wani abu ba, baba ne da hali ne ya mai aure, ibada, amma annabi ya ce ba ya haka, dole a ba mata hakkin su. To balle kai da ba ma wannan ba ne, kawai duk shiriri tata cikin shirirotocin rayuwar duniya, ba ma wannan ba ne. To mu yi ƙoƙari, wa'annan nasosan suna zaburar da musulmai da yin aure. Gwargwadon hali mutum yana da to yayi aure, kakka tsali sai duniya ya kai aure. Ganin wani sai da ya gina gida har na sama, wani sai da ya mota kaza, ya yi shago kaza, ya mallaki miliyan kaza, haka Allah kaddara mai samu, kakka shiga wannan tsari. Kana da shawa, eh, kana da dan abin yi, eh, kana da wadda za a kaza, eh, ka je ka yi aure kawai, ka biɗi kuma irin taka, ka yi aurenka, ka ƙyale mutane a ta surutu, ka tabbatun su kawai. Daga baya kana zuwa za ka je na ce maka wallahi wani kayi dabara, wallahi ka dabara, in wallahi ka kware. Aure da wuri ai ba abin da fi wannan daɗi, da ƙuruciyarka da jini a jika kai aure malam. Kaga ɗiyanka kamar ƙannanka za su zama, za ku rinka girma tare da yaran. Malam sai ƙarfinka ya ƙare, kayi nisa ka yi aure, ka kai shekara 60, yaron ka bai kai shekara 20 ba. To kaga babu harka, ka yi laushi, kana buƙatar mai taimaka ma wurin aiki, wurin kaza, wurin menene, ina babu mai taimaka ma, ƙarfinka ya ƙare, yare ƙarfinsu bai kawo ba. To Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Gaba ta uku shine abin nan, wasu daga cikin fa'idodin aure. Yanzu nan nassosa da muka je gaban mu ta farko masu zaburarwa ne ga yin aure. Su ko wa'annan nassosan da muka ji guda biyu hani ne ga cewa a musulunci hani ne mutum ya zauna yana da mazauɗa, yana da damar yin aure, ko haka ɗaya wani ya kira ka cikin ƴan uwanku, ko wani kawai mutumin arziki da kuke tare, ko wani mutumin addini ya ce ka zo ruwa ne ka nemi mata mai ma aure, ko wani ma da kai ne ce ka zo ruwa ne cikin yara na ina son ka yi aure, samu ku daka. Wallahi ba ni da ce ba matsala. Gwargwado duk abin da za ka yi ƙoƙari ke cikin yaran duk wanda kun ka fahimci juna zan ba. Duk da haka nan ka zo ka tare rinka ce kai wallahi in kai aure yanzu kaza shi ta ce ba ka aure sai ka kuɗi. To shikenan. Allah madaukakin sarki ya tsare mu. To wannan ga wasu daga cikin fa'idodi na aure, mu bari mu ji ko da dozin guda. Fa'ida ta farko daga ciki shine biyar umarnin Allah ne. Yin aure biyar umarnin Allah ne. Kaji mun ji wasu ayoyi can da malamai suka kawo da suke zaburar da mutane ga yin aure, kuma Allah ya yi umarni da a yi auren. Fa'ida ta biyu shi ma haka biyar sunna annabi ce, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, da kuma koyi da shiriya ta sauran annabawa da manzanni da suka gabace shi. Kaga mun ji hadisai na annabi dangane da wannan. A fa'ida ta uku daga cikin fa'idodin yin aure tsakanin dukkaninmu maza da mata shine aure yana karya ma mutum shawa. Shawar da mutum yake da ishin ruwa na ɗiya mace, to aure shi ka kare shi. Ko azumin da ka ji annabi ya ce a yi, daidaita shawa ya kai, rage ta ya bai tafiyar da shawa gaba ɗaya. Bai tafiyar da shawa gaba ɗaya, amma aure to shi ke kare shawa. Yau da gobe duk abin da kake ji sai iyalinka sun neme ka kusance su ka kasa. Ka gani? Sai ka koma kana haɗawa da dabaru sannan ka bai musu buƙata. To shi azama lahiyarka shi ke saba ruwanka da matan waje.
Fa'ida ta huɗu daga cikin fa'idodin abin nan aure shine abin nan kiyaye al'aura ne da kuma sa ɗiya mata su kame, tsare al'aura ne ga faɗawa daga farjojin da baya halatta gare ta. Haka kuma sa ɗiya mata, kame ɗiya mata ne su zamo kamammi. Ta tashi tana da shawa aure, ta nuna a aikace ko ta faɗa an ji, an kai mata aure, shikenan za ta zamo kamamma ita da mai gidanta kawai. Da an ƙi yin wannan har yarinya ta fara sanin a biya mata buƙata waje, an tashi. An samu matsala. Ko kayi mata aure malam, kama kara. Kama kara ba zai yi ba. Mazan da ta saba da su waje, mijinta da ta aura, dole cikin wa'ancin akwai wanda ya fi mijinta gamsar da ita. Malam, sai ta neme shi. Sai ta neme shi, ka sani. Tunda ka san da muke yanzu, addini ma wasu abin da ake yi, wani ma abin da doka ba abin da yadda yake ji a hukuma, ya je matsalar zina a ce ya raping ɗinta suka yi, a cewa ta ba da kanta na ce su ta tafe su kawai. Wai human right, human dambala kawai, shi nan banza da kaga ka mutane suke yanzu, da haka za ce ya ce ba da kanta ta abu gaba kaza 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 ba wani abu. Haka suke son su mai da mu. Ya ma mutum hukuncin zina to sai ya yi raping, sai ya yi ma wata fyaɗe. Amma ba fyaɗe ba ne, da son ta ita ta biya ce, ni za mu yi. Abin da za a yi kaza ne. Kai ma in ka taba shi a cewa ka taba hurumin ɗan adam. Magana banza. Allah ya sauƙaƙa. A wasu sahabbai sun ka ƙare ko? Ai ka ji wani da ya ce ma manzon Allah, yaya, da annabi na magana ga yadda ake in mutum ya kama mace tana zina. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni wallahi na ga mutum da matata. Ya ce ba ni jira manzon Allah sai an kawo shi. Ya ce wallahi zan kare da shi. Kowa ya ƙi da annabi da sahabbai, sai dai annabi ya ce kuna mamaki ne? A ta'ajabuna min ghirati sa'adin. Ce yanzu kuna mamakin kishin Sa'adu ne? Ya ce wallahi na yi shi kishi. Ya ce ni ko Allah ya hini kishi. To yanzu kaga mu abin ya lalace. Kawai zina ta koma ita a soyayya, ita a hanyar samun kuɗi, ita a hanyar wayewa. Kawai wani soyayya tsakanin wance da wani, saurayinta ne, budurwar shi ce, a yi zina kawai ta ba shi kanta. Yadda kawai ya biya mata buƙata. Bai zina da ita, bai son ta, ya rabu da ita kawai. Ba ta yadda ya zina da ita, ba ta so ne ta rabu da shi. Hanyar samun kuɗi kawai, ta fita ta samu kuɗi ta hanyar zina. Iyaye ba abin da dame su. Shi an wayewa kawai, in kin ga wanda ka yi miki kawai ki tsaya ki ji daɗin ki ke da shi a holi. Shi ma in wata ta baka kanta ya zo na ji daɗi ne, ko mata aure ce ba ruwa ne. Wanda suka kai suka kawo maka fasikancin sun fi son ba matan auren. Don ba a biyo su ai rigima a ce ai kayi ma wance ciki. Noma suke cikin ruwa ko sun yi tsibire ba a gane ba. Za a je lahira mana kai ko ba abin da ke boyewa. Ka fita batun kai, ko akuyar gidanka Allah sai ya mata hisabi, balle kai. Kai ta batun kai dan adam, akuyar gidanka sai ya mata hisabi. Ta tuni wata ba bisa daidai ba, ta shure wata sai musu hisabi, balle kai. To wannan yana cikin abin da ke sa kariya ga al'aura da kuma kame ɗiya mata. Duk wanda aka yi ma aure inda man lafiya lau gidan dattijo take, ta san Allah, bata san ɗa namiji ba, da wuri aka yi mata aure, to za ta zamo kamamma ba ta zina. Shikenan an ƙare. Fa'ida ta biyar daga cikin fa'idodin aure shine tana hana yaɗuwar alfasha cikin musulmai. In dai ana auratar wa mutane da wuri, mutane suna yin aure da wuri, to alfasha to ba za ta rinka yaɗuwa cikin mutane. Ba a yin aure da wuri, ba a yin aure ana zama sai an ga dama, to alfasha ba ta bari yaɗuwa da kaga ake ciki yanzu. Duka yana ciki. Yara sun kai sun kosa sun isa a hukunta su, babu, suna nan sake, kaga dole a samu matsala. Me ya faru? Haka kawai da an gaya ma wani dalilin ma sai ka ji wai wani ko yana da hankali, sai kai ta mamaki. Yanzu wanga abu ya sawa ne ya kiwa wancan aure. To daga sannan sai ka ji ma ka shi wani biyar da kake gani kamar yana shi ma shi ba ma san abin da ke. Wani ana gaya ma ya ƙi aure, ana faɗa ma labarin yadda an kai da shi ya yi aure, yana tabulce bulce ya fita bai yi yi gaba, sai ka ci mamaki, to wani kula ya lauki. To wannan yana daga cikin fa'ida ta yin aure. Fa'ida ta shidda shine yawaita zuri'a. Yawaita zuri'a, wato yawan samun yawan al'umma, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari, zai bugi ƙirji da mu ranar tashin kiyama.
Fa'ida ta bakwai daga cikin fa'idodin aure shine samun lada ta kusantar iyali da mutum yake yi. Kusantar iyalin ma kwanciyar auren lada ake ba mutum. Haka abin da kake so ma iyalinka tun daga wurin zama har abinci har abin sha, bale tufafi bale magani, in ka kyautata niyya shi ma lada ake samu, kamar ka ɗauki kuɗinka ne ka bayar sadaka. Mun karanta da cikin da haka annabi ya ce wa fi bud'i ahdikum sadaqa. To ina fa'ida ta takwas daga cikin fa'idodin aure shine aure son abin da manzon Allah ke so. Son abin da annabi yake so. Kaji can da wani ce bai aure, annabi ya ce ina duk wanda ya kyamaci sunnata laysa minni, ba tare da ni. Fa'ida ta tara shine samun ɗa ko ka ce ɗiya waɗanda suna cikin waɗanda za su amfane ka nan duniya da kuma lahira. Nan duniya in ka rasu ka basu, za su rinka yi ma addu'a bayan rasuwarka. Za ka rinka samun ni'ima ƙari cikin ni'imar da kake a barzahu. In ma ana cikin wata tangarɗa, suna cikin ma addu'a sai tangarɗa ta tsaya, sai ka je ka shiru lafiya lau, kana cikin ni'ima. Addu'a ɗaya. Haka nan duk aikin da suke na alkhairi na ƙwarai za a baka lada irin wanda ake basu, irin ta za a baka. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Duk aikin da ɗa yayi na gari to kai za a baka lada, don kai ne sanadiyyar zuwan shi duniya. Kai kai yi ƙoƙarin aza shi kan kaza da kaza da bashi dama ya duk abin da ɗa yayi, ɗa ya zauna yau ya soke Qur'ani, irin ladar da za a baya ta soke Qur'ani irin ta za a ba baba ne a gaba. Sai iyaye ne sun mutu babu imani, to shi kan network busy, abu ba ya zuwa ba ya isa. Ka gani? To sannan in ɗiyan mutum ƙananan yara ma suka rasu, ɗiyan mutum suka rasu uku ko biyu, kuma mutum ya rasu yana musulmi, to waɗannan yaran za su zamo sanadiyyar kariyar mutum daga wutan jahannam. Kamar da manzo Allah ya faɗa yana gaya ma mata, ce duk wanda ɗiya uku suka rasu cikin ɗiyanta, to za su zama mata kariya. Wata ta miƙe ta ce ko da ɗiya biyu, don ɗiya na biyu sun rasu, annabi ya ce ko da ɗiya biyu. Musulmi ɗiyanka ƙanana wanda ba su balaga ba su rasu biyu zuwa uku, baka faɗi abin da shari'a ba ta so ba, baka kudurta abin da shari'a ba ta so, baka aikata abin da ba a so ba, kai uba da ke uwa, to za su zama muku kariya daga wata jahannama in kun rasu da musulunci akan shi ya shari'a. Fa'ida ta nawa? Fa'ida ta 10 daga cikin fa'idodin aure shine samun shafa abin nan ceton ɗiya a can lahira domin shiga aljanna. Ɗiya ƙanana da suka rasu suna ceton uwayensu musulmai su je aljanna tare da su tun kamin lokacin da ya cancanci a zo gare su su tafi, to Allah zai ba da dama a je da su aljanna. Ko da ko suna da wata tangarda, ka tafi ma zunubansu sun fi ladan yawa, amma dai sun mutu da musulunci. To dalilin ɗiyan nan ƙanana, to sai dai Allah ya yafe wannan zunuban, sai a ba yaran iyayensu su ja su ta tafiya da su aljanna. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya muna cewa ranar kiyama Allah zai nemi ɗiyan muminai yare da suka rasu an abin nan sun karasu suna ƙanana, zai ce musu ku je aljanna. Sai su ce a'a, ba su zuwa aljanna sai tare da iyayensu. A'a, can kuma Allah madaukakin sarki ce a'a, yaya an kai ku je aljanna mana? Mai ce ba mu zuwa aljanna Allah sai tare da uwaye mu. Kasa yaro shi ba ruwa ne. Sai Allah madaukakin sarki ce to ku ja iyayen ku ta tafi. Shikenan yare sai su kama hannun uwayensu, uwa da uba, musulmai uwaye, shikenan sai a wuce da su kai sai zuwa aljanna. Iyaka su jira bakin ko aljanna, in manzon Allah ya zo an gama abin da ake hisabi da komai an buɗe ma ya shiga sai su shi. Wannan yana cikin amfanin aure, yana cikin fa'idodi na yin aure. To abu na 12, abu na 11 ko? Yawwa, to shine samun zuri'a wanda suke muminai, wanda suke ba addini kariya da musulman da kuma ƙasashe da garuruwa na addini. Da in ba aure ana haifafa, to kaga da gobe sai a rasa musulmai, sai a yi ta yi ƙasa har a waye gari addinin babu masu kare, babu masu kare shi. Su ma musulman ba masu ba su kariya in wani abu ya taso.
Ko ɗaya ne jini ya ƙare, kakanni ne sai uwaye, babu ɗiya, bale jikoki, bale tattaɓa kunne, babu. To abu na 12 daga cikin fa'idodin aure shine abin da ake samu na natsuwa. Abin da ake samu na mi? Natsuwa. Natsuwar da ake samu ga aure, ka fi kowa kuɗi duniya in baka aure ba baka samu ta. Natsuwar da aka samu ga aure, kowa ka fiya kuɗi duniya in dai ba aure ka yi ba, baka samu wannan natsuwa. Ko zina mutum yake yi bai samu wannan natsuwa, don zina ma ba cikin kwanciyar hankali ake yi, cikin fargaba da damuwa, ka a gansu, ka a kama su, haka ake yi. Da ita mai zuwa a yi zina da ita da mai yin zina da menene, duk abin da ake yi cikin fargaba da shakka da tsoro ake yi. Babu natsuwa, ba kwanciyar hankali. To wannan suna daga cikin fa'idodi na yin aure. Mun samu 12. To abu na ƙarshe shine sifofi da ya kamata mutum ya kula sadda mutum zai yi aure. To akwai sifofin da ya kamata a ce mutum ya lura da su. Wadda za ka aura, akwai sifofin da shari'a ta tsara. Ka samu mai irin wannan sifofin. Shi ma namijin da za a ba aure, auren maiwanci, ko wanda za ki tsaida ki ce kina so ne miji, to shi ma akwai sifofin da ake son ya kammala. Sannan kuma da hanyar biɗan auren. Kaga lokaci ya tafi, muna tara saura kenan, to sai mu aje. Ban lura baya tun ɗazu, tara saura minti 8, to sai mu aje ne, ya zama in mun zo wani sati insha Allah sai mu tashi a nan, sai mu ji sifofi ɓangaren mata, irin sifofin da ake so, kamar guda shidda rabin dozin, gefen maza ma haka nan, sai mu ji da kuma yadda ake biɗan, hanyoyin da ake biɗan aure a shari'a, hanyoyin da suke masu kyawu da mutum zai samu mace irin wadda ake buƙatar a samu ɗin, da kuma haƙoƙan miji akan matar shi, da haƙoƙan mata akan mijinta, da haƙoƙin ɗiya akan uwayensu, da haƙoƙin uwaye akan ɗiyansu. Wannan duk yana cikin abin da ga matsalar aure ya kamata a ji shi. Duk yana cikin abubuwan da muke ta fama da su. Shure-shure kawai ake yi, shi yasa abubuwan sai su zamo yadda suka zama. Amma dai za mu dasa nan, za mu bari wani sati insha Allah sai mu tashi inda muka kwana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Akwai abin nan,